الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 17 ga watan 11 miladiya 2023. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu na darasinmu a cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam at-Tirmizi. Idan ba mu manta ba, muna babu ma ja'a fi dahiki Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babin da yake mana bayani akan dariyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai hadisi na 230, hadisin Abu Ammar al-Husayn ibn Huraisi da ya ce an ba'ana Waki'u sana al-A'mash anil Ma'rur bin Suwaidi anil Ma'rur bin Suwaidi an Abi Zarr radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam إني لأعلم أول رجل يدخل الجنة وآخر رجل يخرج من النار، يؤتى بالرجل يوم القيامة فيقال اعرضوا عليه سجار ذنوبه ويخبأ عنه كبارها، فيقال له عملت كذا يوم كذا وكذا، وهو مقر لا ينكر وهو مشفق من كبارها، فيقال أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة، فيقول إن لي ذنوبا ما أراها هنا. قال أبو ذر فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجزه. Wannan hadisi mun karanta shi, mun fassara shi, hadisin Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, wanda wannan hadisi yana da darussa a ciki da fa'idodi. Abinda hadisin ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na san farkon wanda zai shiga aljanna, na san ƙarshen wanda za a fito da shi daga wuta ya shiga aljanna. Da a zo da wani mutum ranar alkiyama, sai a kawo masa ƙananun laifukansa, sai a ɓoye manya-manya, sai a ce kai ka aikata kaza ranan kaza da kaza, sai ya tabbatar ya ce shi ya aikata. Yana tausayin idan an kawo masa manya-manyan zunubansa yaya zai tsinci kansa. Sai a ce duk mummunan aikin da ya aikata a ba shi lada a gurbin wannan mummunan aikin. Sai ya ce to ai ina da manyan zunubai ban gansu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari sai ya yi dariya har sai da fiƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bayyana, sabila da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba da labarin irin rahaman Ubangiji da jinƙan Ubangiji. To wannan yana nuna mana Allah Ubangiji mai tausayin bayinsa ne, Allah Ubangiji mai jin kan bayinsa ne, Allah mai gafarta ma bayinsa zunubansu ne, duk girman zunuban in dai sun nemi gafaran Allah. Shi yasa daga cikin addu'o'in da magabata suke yi suna cewa Allahumma ja'al hasanatina hasanati man ahbabta wala taj'al hasanatina hasanati man abghadta. Allahumma ja'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta wala taj'al sayyi'atina sayyi'ati man abghadta. Ya Allah, ka saka kyawawan laifukanmu kyawawan laifukan wanda kake son su ne. Ya Allah, ka saka kyawawan laifukanmu ba kyawawan laifukan wanda kake kin su ba ne. Saboda idan Allah yana son ka, to duk girman laifinka ƙarami ne a gaban rahamansa. Amma idan Allah yana fishi da kai, duk ƙanƙantar laifinka babba ne a gurin Ubangiji. Shine abin da Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce, la kabirata iza qabalaka fadluhu wala sagirata iza qabalaka ihsanuhu, ko iza qabalaka fadluhu, ko akasin haka, la kabirata iza qabalaka fadluhu wala sagirata iza qabalaka adluhu. Babu wani duk girman laifi to ba babba ba ne a gurin Allah idan Allah zai fuskance ka da jin kansa da falalansa. Sannan duk ƙanƙantar laifi babba ne a gurin Allah idan dai Allah Ubangiji zai hukunta ka da adalcinsa. Saboda haka a kodayaushe muna jin laifukanmu cewa Laifukanmu laifuka ne na wanda Allah Ubangiji zai ji tausayinsu ya ji kansu. Akwai wannan kissan a zamanin Annabi Musa alaihi salam, suna fama da fari, suka kawo kuka ma Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam ya ce za a fita roƙon ruwa. Aka fita roƙon ruwa, mutane sama da 70,000 suka fita roƙon ruwa. Da aka je aka yi addu'a, ruwa bai zo ba, sama babu hadiri. Annabi Musa ya ce, ya Allah, mun roƙe ka, mun roƙe ka, baka ba mu ruwa ba. Sai Allah ya ce, ya Musa, a cikinku da akwai wani mai saɓo da ya shekara 40 yana yin laifuka, yana saɓa mun, don haka ba zan shayar da ku ruwa ba har sai wannan bawan da ya shekara 40 yana saɓa mun sai ya fito. Saboda haka ka yi kira cikin waɗannan jama'an, ka ce musu idan a cikinsu mai saɓon Allah nan yana nan ya fito ya bayyana kansa, idan bai fito ba Allah ba zai shayar da wannan al'ummar ruwa ba. Annabi Musa ya ɗaga murya. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, ya zan yi in jiyar da mutane 70,000 murya na? Sai Allah ya ce, ya Musa, ka faɗi abin da za ka faɗa, mu da mu isar kunnen kowa, kowa ya ji. Annabi Musa sai ya yi shela ya ce, ya ku jama'a, Allah ya ce ba zai shayar da ku ruwa ba har sai wannan da ya shekara 40 yana saba masa ya fito. Ya kai wanda kake saba ma Allah, ka fito daga cikin wannan al'umma domin Allah ya ba su ruwa. Sai shi mai aikata laifin ya gane shi ne mai laifin, dan ya ga ba wanda ya fito. Sai ya rufe kansa a cikin rigansa, ma'ana sai ya ɗaga kamar rigansa sai ya rufe kansa. Sai ya ce, ya Allah, shekara 40 ina saba maka, ka suturta ni baka bayyana ni ba. Ali yawma tafdahuni, Allah yanzu yau zaka kunyata ni ka tona asirina. Sai ya ce, Allahumma tubtu ilayka faghfirli, ya Allah na tuba ka gafarta min ka yafe min. Can kawai sai aka ga sama ta ɗau hadiri, sai ruwa, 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 ruwa. Annabi Musa sai ya ce, ya Allah, mun ga an ba mu ruwa sannan kuma mai laifin bai fito ba, me ya faru ya Allah? Sai Allah ya ce, ya Musa, saqaitukum billazi mana'tukum, na shayar da ku ruwa dalilin wanda na hana ku ruwa saboda shi. Ya yi zunubi, ya nemi gafara na kuma na gafarta masa. Sai Annabi Musa ya ce, ka bayyana min shi na gan shi ya Allah. Sai Allah ya ce, ya Musa, asana fasatarna alaihi ko fasatarnahu, afa in taba alaina fadahnahu ko afa in taba ilaina fadahnahu. Ya Musa, ya yi laifi ma mun masa sutura, yanzu kuma ya nemi gafaran mu sai mu tozarta shi mu bayyana shi. To haka Allah Ubangiji yake, sattarul uyub, gaffaruz zunub, allamul guyub. Ba daɗin suturan da Allah Ubangiji ya lulluɓe mu da shi ba, to da babu wanda zaka iya ɗaga ido ka kalle shi, don kowa yana cuɗanye da laifi da zunubai masu yawa. Saboda haka Allah mai sutura ne, Allah shine mai gafara, Allah shine mai jin kai, Allah shine mai rahma. Ba abin da Allah yake so kamar ya ga zuciyanka yana kaskantar da kai a gaban martabansa da jalalansa. Idan Allah ya ga haka, to duk girman zunubinka Allah Ubangiji zai yafe maka, zai suturta maka. Allah ya suturta mana. To duk wannan yana babin irin yadda Allah Ubangiji yake tausayin bayansa, yake jin kansu. Akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu wanda Abu Dawud yana da wannan hadisin. Aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba. Wannan hadisin da manzon Allah ya ce, Allah Ubangiji ya ce wa mala'ikunsa, ya ku mala'ikuna, wani bawana ya yi zunubi, sai ya gane yana da Ubangiji mai gafaran zunubi, ya nemi tubana, ku shaida na gafarta masa. Wani lokaci mai yawa sai Allah ya sake ce, ya ku mala'ikuna, aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'kuzu bizambi summa 'ada wastaghfarani fashhadu anni qad ghafartu lahu. Ya ku mala'ikuna, bawana ya yi zunubi, ya san babu mai gafarta zunubi sai ni Allah, ku shaida na gafarta masa. A'a, Allah sai ya sake ce aznaba abdi zamban, ma'ana bawan sai ya sake aikata zunubin. Allah sai ya sake ce aznaba abdi zamban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru zamba wa ya'kuzu bizambi fashhadu anni qad ghafartu lahu.
Bawa na ya aikata laifi, sai ya san yana da Ubangiji mai gafarta laifi, he ya nemi gafara na, ku shaida na gafarta masa. Sai Allah ya ce, ya ku mala'ikuna, ku shaida wannan bawa daga yau duk laifin da ya aikata na gafarta masa, ba zan sake kama shi da wani laifi ba. To haka rahman Allah yake da jin kan Allah. Amma kar ka sakankance ka miƙa kafanka kana tunanin rahman Allah, rahman Allah. A'a, ka haɗa tsakanin alkhawf war raja. Kan Allah da rahmansa, bayi Allah Ubangiji ya tana da rahmansa ne domin ya ji kansu da shi. To kaga da akwai irin wannan gaba ɗaya wanda suke da yawa. Misali hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da a ce ku ɗin nan ba za ku na aikata zunubi ba, da Allah ya tafiyar da ku ya kawo waɗanda za su aikata zunubi su nemi gafaransa ya gafarta musu. Ma'ana Allah dai yana son tuban. Allah shi ya halicci tuba domin ya gafarta zunubi, saboda Allah ya san mu karkatattu ne, ko ba haka ba? Saboda haka Allah mai rahma ne, mai jin kai ne. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa rabbiyal ghafuru zur rahma. Allah mai gafara ne, mai jin kai ne. Saboda haka idan muka tsaya a kofan Allah, Allah Ubangiji zai gafarta mana zunubinmu. Aka ce ranar alkiyama Allah Ubangiji zai yi hukunci ma wani mai laifi da cewa a kai shi wuta. An kama shi za a kai shi wuta, sai yana waiwaye yana juyowa. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku tsaya, shin a cikin kyawawanka da aka baka a littafinka akwai abin da kaga an rage ba a rubuta ba? Shi wallahi Allah komai ka rubuta, baka rage komai ba. Shin a cikin munananka akwai abin da kaga an ƙara maka wanda baka aikata ba? Shi wallahi Allah komai da ka rubuta haka ne na aikata. Allah sai ce, to waiwayen me kake yi? Ba a maka adalci ba ne? Sai ya ce, ya Allah, tsammani na da kai shine ba ka azabtar da ni ba, tsammani na da kai shine ka ji kai na kamar rahma. Allah sai ya ce a kai shi aljanna, na yafe masa. Shi Allah abin da yake so shine ya ga zuciyanka munkhadi'un li azamati uluhiyatihi, yana kaskantar da kai ga azaman uluhiyansa, kana kuma inqiyadi da ubudiyanka zuwa ga Allah, ka san kai bawa ne. To wannan insha Allah ana kyautata zaton cewa idan ka tsaya tare da Ubangiji da girmama rububiyansa tare da tafiya cikin ubudiyanka, to Allah Ubangiji zai ji kanka kuma Allah Ubangiji zai rahamce ka. Allah ya ji kanmu kuma Allah Ubangiji ya rahamce mu albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أحمد بن مني سنا معاوية ابن عمرو سنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت ولا رآني منذ أسلمت إلا ضحك. Ahmad ibn Mani ya ba mu labari, Muawiya ibn Amr ya ba mu labari daga Za'ida, daga Bayan, daga Qais ibn Abi Hazim, daga Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala, ya ce, ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallama munzu aslamtu. Tun lokacin da na musulunta annabi bai taba zuwa, ban taba zuwa gun manzon Allah annabi ya mayar da ni ya ce a annabi ya ce kar na iso gurinsa ba. Ma'ana annabi ya hana ni karasowa gurinsa tun da na musulunta bai taba yi ba. Wala ra'ani, kuma bai taba gani na ba, munzu aslamtu illa tabassamtu. Tun lokacin da na musulunta duk lokacin da ya ganni illa dhahika, kai illa dhahika, sai yayi dariya yayi murmushi in ya ganni. To halin manzon Allah shine idan mutum ya tuba daga laifi, annabi baya maimaita wannan laifin yayi masa intiƙami, baya yi. Idan ka tuba daga laifi ko ka musulunta, to duk laifukan da kai kafin musulunci an yafe maka. Ku duba girman rahaman annabi da jin kan annabi da Allah Ubangiji shi cikin Alƙur'ani, bil mu'minina ra'ufur rahim. Yanda daga cikin wanda suka fi kowa cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin su musulunta akwai Abu Sufyan da matansa Hindu, wanda duk yaƙuƙuwan nan da kashe sahabban annabi da aka yi a Badar da wanda aka kashe a Uhudu Da baffan manzan Allah Sayyiduna Hamza da aka kashe shi, aka farka zuciyansa, aka ciro hantansa, aka cinye, aka yi musla da shi. Wahashi shi ya yi wannan laifin, amma da ya musulunta shi kenan, ba a masa wani laifi, wani intiƙami akan wannan abun ba, an yafe masa. An yafe masa da ya musulunta. Hindu da ta musulunta an yafe mata. Duk wanda suka yi laifi wanda suka musulunta an riga an yafe musu, an ɗauke. Al-islamu ya jifu ma qablahu. Musulunci yana yafe abin da wanda yake gabanin musulunci. Duk laifin da ka aikata kafin musulunci, Allah Ubangiji in ya ga dama, kafin musulunci Allah Ubangiji ya ga dama ya shiryar da kai, to shikenan Allah Ubangiji ya yafe. Babu wani mu'akhaza da Allah Ubangiji zai sake yi maka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan sahabi ya ce, ma hajabani rasulullahi munzu aslamtu, tun lokacin da na musulunta manzan Allah bai hana ni zuwa gurinsa ba. Wala ra'ani munzu aslamtu illa dhahika, tun lokacin da na musulunta annabi duk lokacin da ya ganni in kan ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi dariya, dariyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine murmushi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka idan mutum ya maka laifi ka masa uzuri, kar idan mutum ya maka laifi ka yafe masa kuma daga baya ka zo kana aibata shi ko kana ɗaure masa fiska ko kana kawar da kai ga barinsa. A'a, musulunci ya karantar idan mutum ya yi laifi ya tabbatar da laifinsa ka yafe masa, to an shige wannan wajen har abada ba za ka sake ɗaga wa mutum wannan laifin ba. Kuma ƙiyam na addinin musulunci ya nuna ka yi musanyen mummuna da kyakkyawa. Akwai wani kissa wanda yake nuni zuwa ga falalan Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin da Muhammad ibn Hanafiya, ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya dan Sayyiduna Aliyu ibn Abi Talib ne. Shi kuma Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin dan Sayyiduna Husaini ne. Sai wani abu ya faru na misunderstanding tsakanin Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin da Muhammad ibn al-Hanafiya. Sai Muhammad ibn al-Hanafiya ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyiduna Aliyu Zainul Abidin, yana ce masa, ya Ali Zainul Abidin, na rubuta wannan wasiƙa zuwa ga ni ɗan wata mace ce daga ƙabilan Hanafiya, kai kuma jikan wata mace ce wanda manzon Allah ya haife ta. Da za a cika duniya da irin mahaifiyata, to ba da su kai mahaifiyanka ita ɗaya ba, wato kakanka ita ɗaya ba, sai da tuna Fatima kenan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, khairukum man bada'a bis salam, fiyayyanku shine wanda idan ya haɗu da mutum yake fara yi masa sallama. Don haka ina son ka tabbatar da kai ne mafi alkhairi a gare ni, mu haɗu ka fara mun sallama. Suka haɗu kuwa, Sayyidina Ali Zainul Abidin ya je ya bi shi har gurin da yake, je ya masa sallama ya gaida shi. Khairukum man bada'a bis salam. Idan an samu matsala to kar ka zauna kai ka ɓata rai, a'a, wanda aka samu matsalan ka je ka fara yi masa sallama. Sai dai idan ka gama yana son ya walakanta ka ne, ko yana son ya tozarta ka, ko in ka masa sallama ba zai amsa ba, to sai ka rabu da shi. Sabiya da Allah bai yarda maka ka kaskantar da kanka a gaban wanda ba zai ga martabanka ba. Amma idan wani abu ya faru tsakaninka da wani, kai idan ka je ka fara masa sallama ba gazawa bane. Khairukum man bada bis salam. Sai mu ɗauki izina cikin wannan qadiyyan ta Sayyidina Aliyu Zainul Abidin da kuma Sayyidina Muhammad ibn al-Hanafiya, yanda shi kansa Sayyidina Ali Zainul Abidin ya tashi ya je ya yi sallama ma Muhammad ibn al-Hanafiya, aka warware matsalan gabaki ɗaya. Shi zaman rayuwar duniya baya nufin cewa ba za a zauna ba a samu matsala ba. Idan ka ce za ka zauna da mutumin da ba za ka samu matsala da shi ba a duniya, to ba za ka zauna da kowa ba. Ba za ka zauna da kowa ba. Domin kai ɗin ma kana da matsala, haƙuri da kai mutane suke yi. Saboda haka kai ma haƙuri da mutane za ka yi. Ya ayyuhal lazina amanu jitanibu kathiran min az-zanni inna ba'da az-zanni ismun. Mu guji yawan zato, saboda da yawa mukan hukunta masoyanmu da zato. Mu muke zaton haka sai mu musu hukunci da haka kawai, sai mu mayar da su kuma abokan gabanmu. Mutum ya yi sama da shekara 10 na maka hidima, Ya yi sama da shekara 20 yana maka alkhairi, rana ɗaya akan zatonka ko zarginka ko kaga yana mu'amala da wani wanda dan baku jituwa, kawai ka yanke alaka da shi, ka mayar da shi abokin gabanka. Wannan ba daidai ba ne, ba wayewa ba ne, ba sanin rayuwa ba ne. Duk wanda ya san rayuwa, kuma mutumin da ya san duniya, ya san rayuwan duniya, yake neman nasara a duniya, to baya mayar da mutane su zama abokan gabansa. In ya ga mutum yana gaba da shi ma, zai canja shi domin ya dawo masoyinsa. Kamar yadda Annabi ya ce: "A habib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma, wa abgid bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma." Maƙiyinka kar ka yi ƙiyayya da shi ka ce babu ni ba shi har abada. A'a, wata rana zai iya zamowa masoyinka, ya cece ka cikin wani bala'i. Saboda haka abi a hankali, ana kyautata zato, ana kyautata alaka. Zamantakewa baya nufin ba za a samu matsala ba, amma idan an samu matsala, mai ake so? Mu yi uzuri ma juna, mu guji zato, mu guji zargi, mu guji riko. Wannan duka abu ne da ba yi da kyau, addinin Musulunci ya hana. In kana son ka yi nasara a duniya, to ka guji zato da zargi da hukunta mutane da abin da kawai zuciyanka ya shirya maka. Kawai a ranka sai ka ji wane maƙiyina ne, haka kawai sai ka kulla ka ce wane maƙiyina ne, ai wane ne yake bani matsala, wane shine kaza. Ko wani ne ya zo ya ce wane ya ce kaza a kanka, to wanda ya zo ya ce wane ya ce kaza a kanka shi ya cutar da kai, ba wanan ba. Saboda shi wanda ya ce kazan a kanka ya jefe ka da kifiya ne, kifiyan bai same ka ba, shi kuma wannan ya ɗauko ya zo ya soka maka. Mu guji jin jita-jita, muna hukunta mutane da jita-jita, saboda hukunta mutane da jita-jita zai raba mu da masoyanmu al-mukhlisun, wanda suke tsantsance mana soyayya, suke son mu saboda Allah. An gane ba? Saboda haka wannan yana nuna maka Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da wani abu ya shiga tsakaninsa da wani, to Annabi baya ci gaba da ruko, ya ci gaba da intiƙami. Ya ce: "Ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama munzu aslamtu, wala ra'ani munzu aslamtu illa dhahika." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai toshe ni ya hana mun zuwa gurinsa ba tun lokacin da na musulunta. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a bashi haka aka makalla, bashi kawai, bashi kawai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba gani na ba, in ya ganni sallallahu alaihi wasallama zai yi dariya, ma'ana zai yi murmushi. Manzan Allah taliqul wajhi. حدثنا أحمد بن مني سنا معاوية بن عمرو سنا زائدة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير قال: ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا رآني منذ أسلمت إلا تبسم. Wannan ruwayan duka iri ɗaya ne. Wannan ruwayan, wato abin da ya ce a ruwaya ne na Jarir, ya ce tun lokacin da na musulunta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma hajabani, bai hana ni zuwa gunsa ba. Kuma tun lokacin da na musulunta manzon Allah idan ya ganni yakan yi murmushi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا هناد بن السري سنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن عبيدة السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعرف آكر أهل النار خروجا، رجل يخرج منها زحفا فيقال له: انطلق فادخل الجنة. قال: فيذهب ليدخل الجنة فيجد الناس قد أكزوا المنازل، فيرجع فيقول: يا ربي، قد أكز الناس المنازل. فيقال له: أتذكر الزمان الذي كنت فيه؟ فيقول: نعم. قال: فيقال له: تمنى. قال: فيتمنى. فيقال له: فإن لك الذي تمنيت وعشرة أضعاف الدنيا. قال: فيقول: أتسكر مني وأنت الملك؟ قال: فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجزه. نعم. Wannan hadisin Hannadu bin Sirri, Abu Muawiya ya ba mu labari daga Al'amash, daga Ibrahim, daga Ubaida As-Salmani, daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inni la a'rifu akira ahli an-nar khurujan." Na san ƙarshen wanda zai fito a cikin yan wuta a sashi a aljanna. Rajulun yakhruju minha dhahfan, wani ne zai fito daga aljanna, a fito da shi daga aljanna yana tafiya zuwa mene, daga wuta zuwa aljanna. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa: "Intalik, ka tafi, Fadkhulil janna, ka je ka shiga aljanna. Qala, ya ce, fa yazhabu liyadkhul aljanna, sai ya tafi dan ya shiga aljanna. Fa yajidu an-nasa kad akhadhu manazila, sai ya samu mutane kowa ya rirrike gurinsa a aljanna, kowa ma'ana bai samu guri ba kenan ko. Fa yarji'u, sai ya dawo. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rabbi, kad akaza an-nasul manazil, ya Allah, mutane duk sun riƙe gujinsu a aljanna din. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, atazkuru zamana allazi kunta fihi, zaka iya tuna zamanin da kai rayuwa a ciki a duniya? Fa yaqulu, sai ce, na'am, eh, zan iya. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, to tamanna, kayi buri, kayi burin abin da kake so. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa, fa inna laka allazi tamannaita wa asharata ad'afi dunya, abin da kayi buri a ranka an baka, kuma za a baka ninkin duniya kashi 10. Duniya gaba ɗaya za a ninka maka kamanta 10. Wai wannan ƙarshen wanda ya fito daga wuta ne aka saka shi a aljanna, aka ce ya yi burin abin da ya ga dama a zuciyarsa, ya yi buri, aka ce an baka burinka, sannan kuma za a baka duniya ninki 10. Kuma kar ku zaci kawai al'amarin Allah kun fayakunu ne. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawai cewa da ayi kasance sai ya kasance. Babu abin da zai gajiyar da Allah, ba abin da Allah ba zai iya ba, babu wani abin da Allah ba zai iya ba ma wani mutum ba. Abin da kawai abin da an haramta ma wani shine Annabi Muhammadu, matsayin manzan Allah da kuma nubuwa da risala, an riga an rufe kofanta. Amma duk wani abu wanda kake tunanin ba mai yiwuwa ba ne, to mai yiwuwa ne a gurin Allah, saboda shine fa'alul lima yurid, alqadiru ala ma yasha. Ya fito daga wuta ya je aljanna, ya samu dukka an ciccika guri, kowa na gurinsa. Ya ce, ya Allah, ai kowa ya riƙe gurinsa, ni ban ga gun da zan shiga ba. Allah sai ya ce, za ka iya tuna zamanin da ka rayu? In ya tuna zamanin da ya rayu, sai a ce to ka yi buri. Sai ya yi burin abin da yake son ya samu. Sai a ce to an baka burinka, kuma an baka ninkin duniya 10. Tsabar rudewa sai ya ce, a taskaru minni wa antal malik, Allah kana tsokana na? Saboda ladabin magana da Allah. Fasaran da a taskaru minni shine da aka min izgili ne. A taskaru minni, ya Allah tsokana na kake yi, ya rabbi, ya Allah. Ƙala, manzan Allah ya ce, ƙala sai sahabin ya ce, falaqad ra'aytu rasulallah, na ga manzan Allah dahika, yana dariya, hatta badat nawajizuhu, har sai da fiƙoƙin manzan Allah suka bayyana. Wannan yana nuna maka cewa wato Allah Ubangiji mai kyauta ne, shine alwahabu, shine fa'alul lima yuridu, shine la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wannan duk shine Allah. Kuma manzon Allah yana son ya ga mutane suna cikin rahman Allah da jinkan Allah. Manzon Allah baya son ya ga musamman al'ummarsa suna cikin azaba ko suna cikin mawuyacin hali, baya so. Manzon Allah rahmatan lil alamin, yana son ya ga kowa ya shiga cikin rahman Allah, kowa ya shiga cikin kulawa da jinkan Ubangiji. Tsammanin kada Allah kuma shine abin da zaka tarar. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani. Yanda kake zaton Allah haka zaka tarar da Allah, kuma Allah yana tare da kai bisa abin da kake zatonsa. In kana zaton zai ji kanka, to zai ji kanka. In kana zaton zai azabtar da kai, to kila zai azabtar da kai ne. Kawai ka fuskanci Allah. In ka je gurin Allah kana tafiya, to da sauri Allah zai tarbe ka. In ka kusanci Allah da taki, to Allah zai kusance ka da zira'i. Haka Allah yake. Manzon Allah ya yi dariya har sai da fiƙoƙinsa suka bayyana, sabila da wannan bawa da zai fito daga wuta zuwa aljanna, a je a bashi duk burinsa, sannan kuma a bashi ninkin duniya kashi 10. Wannan duka yana babin rahman Allah. Allah ya lulluɓe mu da rahmansa. Allah ya lulluɓe mu da rahmansa. Rahman Allah shine kadai abin da zaka nema, shine kadai abin da zaka fake da shi. Baka da wani tsimi, baka da dabara sai ga Allah. Baka da wani aiki da zaka bigi ƙirji da shi a gurin Allah ka ce ni saboda wannan aikin Allah zai ji kaina, baka da shi. Abin da zaka ji a zuciyanka shine Allah Ubangiji mai rahama ne, kana son ya ji kanka ya maka rahama sabila da rahmansa, saboda aikinka ba zai kai ka ba.
Ƙafafanka da jin cewa kai mai bautan Allah ne ba zai kai ka ba. Shi yasa ka bi Allah. Idan baka bi Allah ana zaman lafiya ba, to za ka bi Allah, ka tuna da Allah a lokacin da ba zaman lafiya. Man lam yuqbil alaihi bi mulatafatil ihsan qida ilaihi bi salasilil imtihan. Wanda bai nufi Allah ana zaman lafiya ba sabila da kyautata wanda Allah yake masa da ni'iman da Allah ya masa, idan baka bi Allah saboda wannan ba, to Allah zai ɗaure ka da sasari na jarraba wanda dole sai ka zo ka bi Allah ta wannan. Shine zaka ga mutum Allah Ubangiji ya masa ni'imomi bai gode ba, amma azaba yana samunsa ko rashin lafiya ko talauci, to nan ne da ka ga an koma an ɗauki calbi, an koma ana zuwa masallaci, an koma ana neman gafaran Allah. Man lam yuqbil alaihi bi mulatafatil ihsani qida ilaihi bi salasilil imtihan. In baka fiskanci Allah ana zaman lafiya ba, to jarrabawa dai sa ka zo ka bi Allah dole. Saboda haka abin da ake so shine ka ji cewa Allah Ubangiji mai rahma ne kuma mai jin kai ne, kuma rahmansa kake nema kuma jin kansa kake nema. Ba dan rahman Allah da jin kansa ba, to da gaba ɗayan mu azabtar da mu Allah zai yi. Lan yudkhila ahadakumul jannata amaluhu, ba wanda aikinsa shine zai kai shi aljanna. Sahabbai suka ce har kai? Annabi ya ce ni ma sai Allah ya lulluɓe ni da rahmansa. To kaga kuwa annabi ai shine Rahman Allah gaba ɗaya ko? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya saka mu cikin cetonsa. حدثنا قتيبة بن سعيد أنبأنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن علي بن ربيعة قال: شهدت عليا رضي الله عنه أتي بدابة ليركبها، فلما ودع رجله في الركاب قال: بسم الله، فلما استوى على ظهرها قال: الحمد لله، ثم قال: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون، ثم قال: الحمد لله ثلاثا، والله أكبر ثلاثا، سبحانك إني كنت من الظالمين، سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ثم ضحك، فقلت له: من أي شيء ضحكت يا أمير المؤمنين؟ قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع كما صنعت. ثم ضحك، فقلت: من أي شيء ضحكت يا رسول الله؟ قال: إن ربك ليعجب من عبده إذا قال: رب اغفر لي ذنوبي، يعلم أنه لا يغفر الذنوب أحد غيره. Ina hadisi ne na Qutaybah ibn Sa'id da ya ce Abul Ahwas ya ba mu labari daga Abu Ishaq Ali ibn Rabi'a, ya ce na ga Sayyiduna Ali ibn Abi Talib utiya bi dabbatin, an zo mishi da dabba, an zo mishi da abun hawa, liyar kaba dai hau. Falamma wada a rijlahu fi rikabi, da ya daura kafansa akan abin hawan, kala sai ya ce bismillah, sai ya ambaci sunan Allah. Falamma stawa ala zahriha, da ya hau ya daidaita akan bayan abin hawan, kala sai ya ce alhamdulillah, sai ya ce subhanallazi sakhkhara lana haza wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan shine addu'an hawa abin hawa. In ka hau mota sai ka karanta wannan addu'an, ka ce bismillah, subhanallazi sakhkhara lana haza wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan shine addu'an hawa abin hawa. Sayyidina Ali da ya hau sai ya karanta wannan addu'a din. Summa qala, sai ya ce alhamdulillahi thalathan, ya ce alhamdulillahi sau uku, wallahu akbar thalathan, ya faɗi Allahu akbar sau uku, subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Summa dhahika, sai Sayyidina Ali da ya gama karantawa sai aka ga yayi dariya, ma'ana yayi murmushi. Fa qultu, sai nace, min ayyi shay'in dahikta ya amiral mu'minin? Ya kai amiral mu'minin, me yasa kai dariya? Kala sai ya ce ra'aitu Rasulallah, na ga manzan Allah, sana'a kama sana'atu, da zai hau abin hawa sai yayi irin yanda na yi. Summa dhahika, sai na ga yayi dariya bayan ya karanta abin da na karanta. Fa qultu, sai na ce, min ayyi shay'in dahikta ya Rasulallah? He na tambaya annabi na ce me yasa kai dariya? Qala, sai annabi ya ce inna rabbaka la ya'jabu min 'abdihi idza qala rabbi ighfir li dhunubi ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ahadun ghayruhu. Allah yana jin daɗi, Allah yana jin mamaki daga bawansa da bawan ya ce ya Allah ka gafarta mun zunubi na, kuma a zuciyan wannan bawan yana jin babu wanda zai gafarta zunubinsa in ba Allah ba.
Ma'ana Allah yana jin daɗi, Allah yana mamakin ka, ka zo ka ce Allahumma gfirli zunubi, a zuciyanka kana jin Allah zai gafarta zunubinka. Abinda Allah yake so cikin addu'a shine yaqini. Ud'u Allah wa antum muqinina bil ijaba ko muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah a zuciyanku kuna sakankance Allah zai amsa addu'anku. Kar kana roƙon Allah kana jin cewa kai anya kuwa zan iya samun wannan abu? A to gaskiya da wuya ka samu, sabila da zatanka shine Allah zai kaddara maka. Mafi yawa abin da kake zato ana inda zanni abdi bi. Amma idan ka roƙi Allah bil yaqin, da yaqini a zuciyanka kana jin Allah zai yi, to Allah Ubangiji zai yi. Amma idan ka roƙi Allah a zuciyanka kana jin wannan abu ba mai yiwuwa ba ne, ka saka shakka a cikin al'amarin, to wannan abu zai iya zama wa ya wahalar. Idan da ka roƙi Allah kawai ka roƙe shi kana da yaƙini, kuma ko ka roƙa baka ga an amsa addu'anka a lokacin da kake tsammani ba, to kar ka ɗaga hankalinka. Saboda da yawa muna roƙon Allah, idan mun yi addu'a sai mu ga buƙata bai biya ba, mu sake yi mu ga buƙata bai biya ba, mu sake yi mu ga buƙata bai biya ba. Akwai wani abin da Allah ya ɓoye a cikin hikimansa, mu ba mu sani ba. Allah Ubangiji yanda ya yi alkawarin zai amsa, to zai amsa ɗin, amma kai baka sani ba. Shine abin da Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce, la yakun ta'akhkhuru amadi al-ata'i ma'a al-ilhahi fi du'a'i mujiban li asik, fa huwa dhamina laka al-ijaba fi ma yaktaruhu laka la fi ma taktaruhu li nafsik, wa fi al-waqti allazi yuridu la fi al-waqti allazi turid. Jinkirin amsa addu'a kare ya sa ka a damuwa, tare da ka dage kullum sai ka roki Allah, amma kullum damuwan bai kare ba, to kar ya sa ka ɗebe tsammani. Sabila da Allah Ubangiji ya maka da manan zai amsa addu'anka a lokacin da ya ga dama. Ya ce zai amsa, qul du'uni astajib lakum, ku roƙa na baku. Ya yi alƙawarin zai amsa, amma a lokacin da shi ya ga dama, ba lokacin da kai ka zaɓa ba, da kuma abin da shi ya zaɓa maka ba abin da kai ka zaɓa ma kanka ba. Saboda haka idan kai roƙi Allah ka ga jinkiri, to hadha la ya'ani Allah bai amsa addu'anka ba. Kila ma abin da kake ta roƙon Allah ɗin fitina ne da musiba a gare ka, Allah sai ya canja maka da abin da ya fi maka alkhairi. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shi yasa kar muna auna mutane da mazhari. An gane ko? Kar muna auna mutane da mazhari, mu ce ai wane sabida matsayinsa na kaza ya kamata ya samu kaza, ko wane sabida shi dan wane ne shi ya kamata ya samu kaza. Ba a wannan ake auna mutane ba. Allah Ubangiji ya riga ya tsara komai tun kafin komai ya kasance. Qaddara maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardina bi 50 aman. Ya halitta ma komai abin da ma kowa abin da zai samu, ya halitta abin da zai faru, komai na duniya gaba ɗaya. Shi yasa da akwai wani abu guda ɗaya da ya kamata mu fahimta cikin hikimomin Ubangiji. Duk abin da Allah ya yi to akwai hikima cikin wannan. Za ka iya ganin kullum kana taimaka ma iyayenka, iyayenka suna maka addu'a, kana yin addu'a, kana neman ka taimaki danginka da 'yan uwanka, amma in ka zo ka roƙi Allah ya buɗa maka sai ka ga abin da kake samu ɗan kaɗan ne, bai shige ƙuta yaumin abincin da zaka ci yau ba, sai gobe ka sake fita. Ga wani kuma a sharari, mutumin banza fasiki, Allah ya babbashi abubuwa, shi kawai komai nasa yana zuwa da sauƙi sauƙi. To kar wannan ya yanke maka imaninka da yaƙininka da sanin Allah, kar ya yanke maka ko da wasa. Sabida ƙila Allah son da yake maka shine ya barka don kullum kana tsayuwa a ƙofansa kana ce ya Allah, ya Allah, ya Allah. Haka manzon Allah ya ce. Sai Allah idan yana son bawa sai ya bar bawan kullum sai ya roƙi Allah, sabida Allah yana son ya ji sautin bawan yana ce ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Amma idan Allah ya baya son bawa, bawan yana zuwa yana ce ya Allah, sai kawai Allah ya ce ku bashi, bana son in sake jin muryansa. Ma'ana Allah baya son bawan kenan. Kila idan an buɗa maka an baka kuɗi da yawa, to kila idan ka tafi ka tafi kenan, bara ka dawo ba. Sallah ma bara kana samu kana yin ajami ba. To Allah yana son ya barka da imanin kai ke, he Allah ya barka kuta yau me, he ka roƙa yau In ka fita sai ka samu na yau, gobe ka roƙa, in ka fita sai ka samu na gobe. To wannan kuma shine mafi girman arzikin da yake cikin abin da Allah ya ba wa masu tawakkali. Law annakum tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi larzakakum kama yarzuqu at-tayr yagdu khimasan wa yaruhu butanan. Da za ku dogara da Allah hakikanin dogaro, da dai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye. Da su wayi gari suna bukatan abin da za su ci, babu komai a kundunsu, amma zuwa yammaci sun wadata, sun ci sun koshi ga baki ɗaya. Saboda haka wannan yana maka nuni zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin hawa. Idan za ka hau abin hawa, wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ɗaura kafanka akan abin hawan sai ka ce bismillah. Bayan ka ɗala bayan abin hawan sai ka ce subhanallazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai ka karanta wannan aya din. Sannan ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah so uku. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ka karanta wannan addu'an, Allah Ubangiji zai tsare ka, ya tsara abin hawanka, kuma za ka yi tafiya lafiya ka dawo lafiya. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hawa abin hawa. Da mu tsaya a nan insha Allah, sai wani sati za mu maimaita hadisin, mu daɗa faɗan fa'idodin da suke cikin hadisin. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana soyayyar sayyidina Rasulullahi. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Allahumma salli wa sallim wa barik ala tal'ati al-haqqi bil haqqi alladhi la wujuda illa wujudahu wa la Nura illa nurahu wa la madada illa madadahu wa kafa billahi shahidan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.